Ai wallahi bari in gaya miki Talatu. Idan kika ga ban shiga gidan nan ba a matsayin matar aure, ban amsa sunana Jamila 'yar mama ba. Bari in gaya miki, sanin kanki ne kin san cewa ban taɓa ganin sa ba. Ban taɓa ganin mijin da ke cikin gidan nan ba. Na farko ma bari in gaya miki, ke sanin kanki ne kin san ina da choice. Ban sani ba ma ko zai min a matsayin mijin da zan aura ko ba zai min ba. Amma bari in gaya miki ji, wallahi babu abin da zai hana ni shiga wannan gidan. Gidan nan ya min Talatu.
Ni dai na gode wa Allah da matar gidan nan bata ganki ba. Bari idan kika zo kika aure shi ta ce ni na kai ta kika ƙwace mata miji.
Talatu kenan. To bari in gaya miki, ai har yanzu tulu bai bar kan kalaya ba. Saboda duk abin da zan je in yi a cikin gidan nan da duk yadda zan tsula, da hannunki a ciki, da taimakawanki a ciki, da kuma taimakonki a ciki. Saboda haka bari in sanar miki da cewa gidan nan ya zama dole in shige shi.
To, taimako na kuma kamar yaya? Ban gane me kike nufi ba.
Yanzu Hindatu, saboda Allah, yadda nake yaban ki kina da hankali da kirki, sai a ji waɗannan maganganu marasa daɗi sun fito daga bakinki.
Mama, ni fa Balarabe bai yi min komai ba. Idan na ce ya min wani abu ma ban mishi adalci ba. Domin mijina, miji ne na gari, miji ne mai tsoron Allah, miji ne mai tausaya wa iyalansa, mai kuma son ya kyautata musu. Sai dai kash, Allah ya rage wa aya zaƙi. Mama, ba shi da kuɗi, ba shi da hanyar samo kuɗi ba.
Tun farko ai da kin faɗa haka, Hindatu, da ba a sha wahala ba. Da ba zan je in kira Umma tana ƙoƙarin yin sasanci tsakanin mu ba. Dan dai saki ba wani abu ba.
Haba Hindatu, da arziki da rashin arziki, da mutuwa da rayuwa, da lafiya da rashin lafiya, duk na Allah ne fa. Me yake damunki?
Mama, wannan ni ma yana ɗaya daga cikin ƙaddarata. Ni fa da kaina na buɗe baki na ce mijina ya sake ni. Ai ko kin ga ƙaddarar ce. Balarabe, na roƙe ka akan ka sake ni, ka gagara sake na. Na bi ka ta laluma, ka gagara. To idan fa baka sake ni ba, zan kunno maka bala'in da ba za ka iya kashe ta ba. Kaga Balarabe, ka dubi girman mahaifiyarka ka sake ni.
Ke? Hannunan mahaifiya kike da rashin kunya? Kin ga, kar ki ce za ki raina min mahaifiya saboda wannan magana, kin ji ko?
A'a, dakata. Don Allah, kar ka sake ta dan ni, kar kuma ka sake ta dan kanka, ka sake ta dan Allah. Kai mata saki ɗaya kawai. Ai duniya ce, tana nan tana jiran wanda ma bai zo ba.
Mama, da kin min haƙuri kin rufe bakinki, don kada harcenki ya kuskuren furta zagina.
Ke? Wai rashin kunya kike shi ne ko bai kai ki je na sake ki saki ɗaya. Amma ki sani ɗana a guri na zai zauna dan ina so mishi kyakkyawar tarbiyya ya taso a gabana.
Malam, da ka taimaka ka yi min saki uku, domin ba abin da zan sake dawowa yi a gidanka. In je in kama gabana.
Jinan Hindu, waɗannan ƙananan maganganun ba su dace ba. Buƙatar maje haji sallah ai, abin da kike buƙata aikin samu. Ki haɗa ina ki naki ki sani.
Ba dai inda na so ba, sai dai na yi maneji.
Hangen dala ba shiga birni ba ne. Hangen dala ba shiga.
Allah, ki ce ki Ina jinki. Baiwa Allah. Magana nake miki ce ke sallama da ni.
Eh, ni na aika a kira ka.
To Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya ƙalau. Amma ina so a sanar maka da cewa ka san irin wannan zamanin kowanne yana zuwa da salonsa.
Kin ga, da Allah. Ki gaya min abin da yake tafe da ke saboda ina abubuwa wanda suke da muhimmanci a cikin gida. Ina jinki.
Ba komai ba ne ya kawo ni gurinka, illa Ina so ka aure ni a matsayin matarka na sunna, ka sa ni a cikin irin wannan dan ƙareren gida naka.
In aure ki? Yanzu shi kuma zamanin abin da ya zama kenan. Mata su rinka tallar kansu. To bari ki jin gaya miki. Wannan lokacin yanzu mata su suke nema ma kansu mutunci. Su suke siya ma kansu mutunci.
Ka fi son in bar ƙudurin da ke cikin zuciyana ya kashe ni? Ban cika shi ba? Ina so mafarkina ya zama gaskiya. Ina so ka aure ni, ka sa ni a cikin wannan gida naka na alfarma. Ka taimaka don Allah. Ba zan mutu ban cika burina ba.
A'a, ba zan iya ba. Kuma idan ma zan aure ki a wannan yanayin naki na rashin kunya da fitsara da jiji da kai zan aure ki? Ai ba zai yiwu ba ai.
Shi sa maza suke cewa mata sun yi yawa a gari da zawarawa. Saboda sai namiji ya auri mace ɗaya ya sa ta a cikin irin wannan danƙareren gidan. Haba.
Kin ga, ni ba ni da niyyar ƙara aure yanzu. Ba na so kuma in ga wata mace na tsaya da ita idan har ba magana aure ce tsakanina da ke ba.
Ba haka ba ne. Ina so roƙe ka alfarma. Ka yi haƙuri. Ka zauna cikin irin wannan gida. Ni ma in ji me ake ji. Kar in mutu ban cika burina ba.
Tashi. Tashi, tashi, tashi. Bari ki jin gaya miki. Ni Muhammadu Kabir ba ni da niyyar ƙara aure. Sannan kuma ba na so in tsaya da wata ƴa mace idan har ba magana aure ne tsakanin da ita ba. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri a kai wani wajen.
Alhamdulillahi, na ji sunanka a sadaka. Ni Jamila, ‘yar mama, idan har ka ga ban shiga gidanka a matsayin matar aure ba, ban cika sunana ba.
Sirrin mata, kaji sirrin mata.
Ki yi min bayani, ba kuka zaki ba.
Amma na je gidanka ne ba ka nan. Shi ne sai na tambayi mai gadin, sai ya ce min wai kana ofis. Sai ya min kwatancen ofis ɗin, shi ne na taho.
To amma Hindatu, da kin haƙura kin shiga cikin gidan kin zauna kin jira ni, wannan matsalar ba ta ofis ba ce. Mu zauna ga ni ga ki ga Fatima, sai mu tattauna akan wannan damuwar.
Ni ba na so Fatima ta san halin da nake ciki. Kai ma akwai dalilin da yasa nake so na sanar da kai ne. Amma don Allah ka yi haƙuri, kar ka gaya wa Fatima na zo gunka. Ballantana har ka gaya mata mijina ya sake ni saki uku.
Saki uku.
Don yanzu haka ma da ka ganni ƙauyen mu zan tafi, ba zan taɓa dawowa ba har sai na gama idda. Idan na gama idda, a dawowar da zan yi ne zan samu mijin da ya fi dacewa da ni. Sai na aura. Ka yi min alkawarin ba za ka sanar da ita ba.
Shikenan Hindatu, in Allah da na miki alƙawari babu wanda zai san wannan magana, kuma ba zan gaya mata ma kin zo guri na a ofis ba. To amma magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, ba domin mijinki ya miki saki uku ba, wallahi ko nawa zan kashe sai na kashe don ganin kin koma ɗakin mijinki, domin aure shine mafi mutunci a ga ya mace.
Ai shi bai san haka ba. Jahilci na damun shi. Na hacewa da ana saki 100 da ya mun. Mahaifiyar shi kuma ta zo gidan ta dinga duka na.
Iyazu billahi.
Kayan sawa na kawai na iya ɗauka na fito a guje. Shi yasa na ce maka zan tafi ƙauyenmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu daga nan zaki tafi ƙauye ne?
Zan je.
Fatima, ga wannan ₦50,000 ne. Ki amfani da shi ki tafi gida. Allah ya kai ki lafiya.
Na gode.
Allah ya kai ki lafiya.
Allah ya saka maka da alkhairi. Ce ko za ka bani lambar wayanka? Idan na isa sai na kira ka. Na ce maka na sauka lafiya, daga nan sai in ƙara maka godiya.
Kuma? To ga dai kati na. Komai da komai yana jiki. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Baiwar Allah, gashi kuma ban san ki ba. Ban san daga ina kike ba kuma ban san sunan ki ba. Allah ya sa dai lafiya.
Ƙwarai kuwa, baki san ni ba, baki taɓa ganina ba. Sunana Jamila 'yar mama. Na zo ne in taya ki murna da shiga irin wannan katafaren gida irin wannan. Da kuma neman alfarma guda ɗaya.
To, sannu Jamila 'yar mama. Na gode, Allah ya saka da alheri kuma Allah ya bar zumunci. Sai dai kuma kash, gashi kin zo tsakiyar wata. Lokaci bai yi ba da mijina yake bani abin da nake rikewa, amma kuma in taimakon bai da yawa ko a cikin aljihuna zan iya baki.
Sai aka ce miki neman alfarmar kuɗi nake yi, ko na abinci, ko na sutura? Abin da ya kawo ni, ki ma bar shi kawai, zan magance shi da kaina.
To dama ba na so ne in ji sirrinki saboda kar in ji sirrinki kuma ban da abin da zan biya miki buƙata. Amma za ki iya faɗa min kika zo da shi?
Mijinki nake so zan aura.
Mijina?
Eh, mijinki nake so zan aura.
Yawwa, Kabir, gara da ka zo koran wannan mahaukaciyar a gidan nan. Ban san ta ba, ban san daga ina take ba, ta suna gaya min magana da hankali ba zai ɗauka ba.
Kar ki kuskura ki ƙara ce min mahaukaciya. Domin ni na fi ƙarfin mahaukaciya, ni Laila Majnun ce.
Ke, dalla sauraro ki mutane su dalla. Ai da ma a Laila kika tsaya. Tunda a cikin mutane akwai mai suna Laila. Amma ke zo ki ce wai sunan ki Laila Majnun ko kace banza ma kace gobe. Dalla wuce ki fita ki ban ki bar gidan da Allah.
Kabir kenan. Nan ba da jimawa ba zan dawo cikin gidanka a matsayin mata, kuma za ka neme ni da kanka.
Kabir, haka zamani ya zama?
Ni ma abin ya ɗaure muke ba.
Ya Allah, don ƙaunarka da annabin rahama. Allah, ka shiga tsakanina da wannan baƙuwa da ta kawo min ziyara gidana da rana tsaka. Ya Allah, ban san me ta zo da shi ba, Allah ka shiga tsakanina.
Hafsa. Lafiya kika zo kika kafa nafila da tsakar rana haka? Taɓi. Lallai wannan baƙo ta tsorata ki. Tun da nake da ke ban taɓa ganin kin kafa nafila da tsakar rana ba sai yau.
Ai ba ni ya kamata ma in zo in zauna in yi addu'an nan ba, kai ya kamata ka zo ka zauna ka. Saboda kai da bakinka ka faɗa min ta tare ka a hanya ta yi fito ka fito da ita. Ni ma ta same ni har gida ta yi fito na fito da ita. To dole in zauna in yi addu'a, idan sharri ta zo da shi Allah ya maida mata kanta, idan kuma ta zo da alheri ne Allah ya tabbatar da shi.
Haka yake. Kusa da gaskiya. Abin da ya kamata ki kenan ba ki tsaya kina fargaba a kan wannan abin. Addu'a ya kamata ki yi idan alkhairi ne shigo ki gani Allah ya tabbatar da shi. Kawai shi ne wannan. Wallahi da za ku ba. In kike ki wata gari kin ɗauki darduma kin kafa nafila da tsakar rana wasu yau.
Gaskiya ƙawata, ni ba zan iya tunkarar mutum da irin wannan maganar ba. In je in same shi in ce ina son shi, ko kuma in tunkari matar shi in ce zan auren mata miji? Haba ƙawata, idan ke rashin kunya ki ta kai haka, ni gaskiya ta bata kai haka ba.
Allah sarki. Ni ma ban taɓa tsammanin zan iya hakan ba. Ƙaddara ce kawai ta ja min hakan. Amma bari in gaya miki wata magana. Babu wata wanda ta isa ta ƙwace min namiji a hannuna. Idan kin ga an ƙwace min, to mun yi raba daidai ne ko kuma ta bar min shi ya zama mamallaki na.
Kin gane ai ko?
To ke zukata ne kika zaɓa daga ciki?
To na zaɓi na ƙarshe. Ya zama mamallaki na.
Ƙawata, kin ga halin da nake ciki a gidan nan ko? Ba abin da nake so ki taya ni da addu'a Ubangiji Allah ya kawo min ƙarshen wannan wahala.
To, ba abin da zan iya cewa wannan maganar sai dai Ubangiji Allah ya shige mana gaba. Allah mana jagora. Don wannan abun ya fi ƙarfin mutum sai Allah. Shawarar da zan baki shine ki zauna akan yaranki kuma ki wa mijinki ladabi da biyayya. Shine kawai shawarar da zan baki, ki ta haƙuri. Yaranki nan sun fi komai da kuma, kin ji? Na gode.
Na gani, amma magana gaskiya ni ba irin wannan gini nake so amma. Saboda wannan plan ɗin gaba ɗaya bai mun ba.
Alhaji, irin ginin zamani kenan fa da ake yanzu.
Kai a wurinka ba? Amma ni a wurina wannan ba ginin zamani ba ne ba. Wai kaga plan ɗin da aka turo maka kuwa?
Na gani mana Alhaji.
Plan ne fa irin na cikin garin na gwarin fa daga Abuja fa aka turo shi. Idan an zo ku irin wannan ginin haka, wannan ginin ni ba na son shi. Ka san abin da nake so da kai shine a rushe ginin nan.
Alhaji, a rushe?
Eh, a rushe.
Alhaji, kuɗi ba aka zuba aka yi wannan.
To in an zuba kuɗi a yin gini ba to sai me? Wasu kuɗin za a ƙara zubawa a yi wani sabon gini. Saboda haka bana buƙatar wannan, a rushe shi kawai. Ka gane?
To shikenan.
Je ga mutane a tsaya da aiki, kar a ƙara yin komai, a rushe shi. Ba na son ƙara wata magana.
Kun ga. Ku dakata. Alhaji ya ce a rushe wannan abun.
Wallahi matsalar da nake da shi na zo na tarar a gidan. Bambancin dai ɗaya ce, ni har gida aka biyo ni ake roƙa ta za a aure min miji.
Wallahi billahi lazi la ilaha illa ku mace ta yi gangancin yi min wannan abin. Ke na rantse miki da hukuncin Allah sai ni mata tabanda sai ta tashi da shi ranar gobe alkiyama a jikinta. Ke kika zo ta ce miki haka, me kika ce mata?
Ni ganin mahaukaciya na mata na sa mijin ya kore ta daga gida.
Mahaukaciya. To ko mahaukaciya ce, wallahi a ranar sai ta warke don uwarsa. Ni ban yarda da wannan abin ba. Ke ni ko kanwata ce na ga tana wa mijina kallon suya sai ne mata illa, balantana wata banza Hafsa. Wace ce Hafsa? In za ki koma gida ki koma gida ki je ki daura dan maran yaki.
Ƙawata Fatima, ki sa sanyi a ranki. Kar kaza ta yi ta janyo wukan yanka kanta. Allah ya ba mu alkhairi.
Kai kin ji.
Ni zan wuce.
Alhaji, ka ji tsoron Allah. Ka san za ka mutu kuma za ka da Ubangijinka. Ka ji tsoron Allah ka gaya min, kar ka ci amana ta. Wace ce take maka wannan text?
Fatima, wallahi summa tallahi Allah ni ban san wacce take turo min text message ba. Wallahi ban san ta ba.
Shikenan, na ji na amince, amma ka sani zan ci gaba da kiran lambar ta har sai na gano.
Komai nisa na jifa, ƙarshe ƙasa za ya faɗo. Kishi kumallon mata, haƙuri yana da daɗi.
Malam Balarabe, abin da ya sa na kira ka na ce ka zo ban tattauna, wato ogani ya bani saƙo ya ce in baka. Kimanin wata 2 da suka wuce Ka nemi da ya taimake ka da jari don ka fara kasuwanci, haka ne?
Haka ne. Ka san da yake ba ni da wani aikin yi. Dama dai a wuraren da ake mai kwangilar gini nan nake ɗan zuwa in zazzaga in duba, in ya tambaye ni in ga mai halin da kowanne yake ciki. To abin da nake kenan shine na tunkare shi na mai magana, saboda kaga ni ba boko ne ba. Balle a ce ni ma na samu irin matsayin da kuka samu ina aiki a ofis.
Da zargi Balarabe. Wato magana ta gaskiya, da a ce ka yi karatun boko mai zurfi, da haka za mu dinga tafiya da kai kafaɗa da kafaɗa a wannan ma'aikatar ta Alhaji. Saboda idan ka lura kusan harkokinsa duk ni nake gudanar da su. In ka lura harkokin canjin zina da ake a Lagos da nan duk a hannuna suke. Motocinsa da ake kawo daga China da koma ina ne su Dubai duk ni nake kula da su. Motocinsa suke ɗauko mai, in ka ga sisi ko taro ya fita to sai da sa hannuna kuma sai da izini na sannan za su fita.
Haka ne. Ba wannan ba dai, yanzu ya kuka da shi?
Yawwa. Mai gida ya umarce ni da in ɗauki naira na goga naira har naira miliyan 2 in baka.
Miliyan 2? Ni?
Kuma ya ce ka nemi kuɗin nan a matsayin bashi ne, amma in gaya maka kyauta ya baka.
Kyauta.
Sannan kuma ni ta gefe na, ni ma na ɗauki naira miliyan 1 ya ƙarfi na kenan zan ɗora maka kai ya zama miliyan 3.
Allahu akbar. Na gode abokina. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ba zumunci.
Ba komai, ba komai. Ai wato Balarabe, a rayuwa irin wannan yi wa kai ne. Kuma ka taɓa min wani halacci ne da ba zan taɓa mantawa a rayuwata ba. Amma na bari a zuciyata kuma na roƙon Allah ya kawo ranar da ni ma zan sakanka maka. Amma dai na san kai ka manta.
Lafiya lau dai ko?
Wallahi wata yarinya ce take ta damuna, take ta turo min texts na soyayya nake. Anyway, duk ƙyale wannan, ba yanzu za mu yi wannan maganan ba. Yanzu mu je banki in ciro maka wannan kuɗi in baka amanarka.
Kabir! Kabir! Kabir!
Hajiya Jamila, lafiya na ganki a nan gurin a tsaye? Ayi ta kan shekaran jiyan nan sai bayan kin bar gidana na gane muhimmanci ki gaba ɗaya a rayuwata. Da a ce kin ƙara minti 2 a cikin gidan nan, wallahi da kin zama matata. Da yanzu haka kina cikin gidana.
To yanzu ya kake so ai?
Ai yanzu sai abin da kika ce, me kike so yanzu yanzun nan a yi, a aiwatar da shi yanzu.
Da gaske?
Gaya mu.
So nake yi bikina da kai kar ya wuce kwana 3 a ɗaura mana aure. Sannan babu gayyata, babu taro saboda kar munafukai su shigo cikin gida su hana mu rawan gaban hantsi.
An gama. Duk abin da yake so an gama. Bayan wannan ba wani abin da yake so a miki.
Shikenan kacal.
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam masoyina.
Ah.
Na ga text ɗinka akan amincewar soyayyata kuma na amince. Ka zo ka gani Don ka ga wace ce ni. Ina tsaye a ƙofar Zamanin Karim. Ka zo ka same ni yanzu yanzu. A kan titin Zoo Road yake. Idan ka wuce minti 5 zan yi tafiyata.
A'a, to saurara, don Allah gani nan zuwa yanzu nan. In case ko da go-slow zai riƙe ni, don Allah a taimake na ƙara min minti 5. To gani nan zuwa. Gani nan zuwa, thank you very much.
Amin wa alaikum salam. Jiyo ka ga waye a bayanka.
Hindatu. Dama ke ce da muke waya da ke? Kuma ke ke turo min taxis?
Haka ne, Alhaji Salim. Amma ba kar ka yi mamaki. Don wai ina kawar matar ka ya zama abin mamaki a gare ka. Ba abin mamaki ba ne, ko a addinance ma bai haramta ba. Kuma kar ka manta ka yi min alkawari a shekaran jiya. A tesin da ka aiko min. Ka gaya min cewa za ka amince da muradin aure na ko ta wani irin hali ne. Don haka kar ka manta.
Sirrin mata, sirrin mata.
Hindatu, ki haƙuri, ba zai yi.
Alhaji Salim.
Sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata.